Yanzu cin kashin Alhassan Ado Doguwa ya tashi da kan al'umma ya koma kan Allah subhanahu wata'ala. Ka ce ba Allah ne abu ba, ka ce kuma shaiɗan ne. Da kasancewa Alhassan Ado Doguwa a matsayin wakilin sa tarayya, wannan an ƙirga asara matuƙa, kasancewar jahili murakkabi shi ke jagorantar su. Malam Yakubu, shugabanka ya kasance, ya kamata ya kasance wanda zai iya jan ka sallah ka bi shi, shi kamata ya zama shugabanka fiye da wanda ba haka. Na ji kalamansa, to amma abin da ya kasa cewa shine ya shigo layin wannan gurin da kitabu siyasiya wa Umar Mutaha, littafin da muke wa 'yan siyasa alƙalanci, inda suke daidai mu ce sun yi daidai, suke kuskure. To jajanta wa al'umma Tudun Wada Doguwa muke cewa jagoransu a Masar tarayya jahili ne murakkab. Tintini muke kiransa, na faɗa na kuma faɗa, ya yi gaugawa ya dawo musulunci domin ya fita.
Kamar ya
Ya fita daga musulunci. Alhassan Ado Doguwa, ka je ka gaya masa cewar mu wa fi fahama hazihil madarasa, a fahimtar wannan makarantar duk duniya ba wanda zai sauke ni daga wannan fahimtar cewar Alhassan Ado Doguwa ya bar musulunci.
Ba amma me yayi wanda ya fitar ce?
Abin da yi shine da yi imani da wani ɓangare na littafin Allah, ya bar wani ɓangaren da yake imani da shi. Kar ka manta, idan za ka yarda da littafin Allah gaba ɗaya za ka yarda da shi. To wannan ya sa lokacin da aka je kotu a Kano ta farko a shari'ar mu ta gwamna, wa aka yi abin da aka yi, aka ce ba Abba ba ne, aka yi ta farin ciki cewar Allah ya yi musu daidai. Aka je ta biyu, nan ma aka ce ba Abba ba ne, ya yi ta farin ciki cewar Allah ya yi musu daidai. Allah ba azzalumin sarki ba ne. A ƙarshe sai Allah ya ba gwamna kujerarsa da muka ce Allah gunka muke nema. Allah ya tausaya mana, ya karɓa, ya ba mu, kuma sai ce ba Allah ba ne. Wa iyadu billah. Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Wannan shine abin da Allah ya faɗa cikin Qur'ani, cikin suratul Baqara. Waɗannan al'umma waɗanda suke imani da wani ɓangare na aya Alƙur'ani, suke amincewa da wani ɓangare, haza hiznun, in ji Allah, ba in ji Abubakar Adamu ba. Ma'ana taɓata ne, taɓewa ce. Wannan ya ɓata ya taɓe. Mai ahalari kuma yake cewa ɗamsul basirati, toshewar basira ta tabbata ga Alhassan Ado Doguwa, kuma ya imani da ɓangaren littafin inda ya mai daidai, ya kuma imani da imani da inda bai zo masa akan buƙatarsa ba. Wannan ya fitar da shi daga musulunci, in ji Allah, ba in ji ni ba.
Amma MD, ka sani ko ya tuba bayan ya fahimci wancan
Kafin na zo nan gurin, ai tuba ina da sharaɗi. Me ahalari ne ce wa shuɗa taubata annadamu alama fata wannan yato Allah ya goda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi. Wannan mutumin dan uban girman kai, yaushe zai yarda cewar yayi kuskure a rayuwarsa? Ka jangulo zance. Wannan mutumin fa shine mutumin da ake zargi da batoyin al'umma. Me Allah ya faɗa a cikin suratul Nisa'i? Kuma musulmai ne, ku gaya mun. Mu ba malamai ba ne, amma muna ji malamai suna faɗa abin da ya faru ga wanda duk ya halaka wani da gangan. Man qutila mu'minan muta'ammidan fa jaza'uhu jahannama khalidina fiha. Wa zai fitar min da wannan mutumin daga cikin batan da yi imani da littafin Allah wani ɓangare, yake imani da wani ɓangaren? Allah ne da bakinsa ya ce zai danna su a cikin wutar jahannama. Na rantse da wanda raina ke hannunsa, Alhassan Ado Doguwa ya bar musulunci illa an taba. Wallahi sai dan ya tuba.
To ka sani ko ya tuba?
Mu ji, ai shi tuba mun faɗi shaɗinsa a baya, a daidai ga tsarinsa. Kai, na ji na goda ina ta bambami saboda an taɓa gwamna, kuma shaka ɗan mala'ika dama. Shi yasa muke son gwamnan mu. Duk wanda ya zubar mana sai mun taka faran shi ma. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na goda idan ka jira na gobe kiyama kana neman Alhassan Ado Doguwa ba gan shi ba, to ka saurari hayaƙi lafa.
Kamar ya?
Makamashi ne. Alƙur'ani fa yayi imani da gefe imani. Ya kamata ku gane ina malaman garin nan.
Abin da nake cewa zai iya shiga ɗaki ya tuba tsakaninsa da wanda ya halicce shi, shikenan sai a
Cewa fa cewa to ai da zai saban a zahiri ya saban ba ɓoye ba.
So haka muna bin sa bashi. Mu Allah ya sanar da mu zahiri ne, ba ni ba ilimin wani Yakubu. A zahiri ya ce an ɗauki, ya ɗauki aikin Allah ya ba wa shaiɗan. Duk duniyan nan ba wanda kake ganin muhimmi a rayuwarka sai shaiɗan. Yanzu cin kashin Alhassan Ado Doguwa ya tashi da kan al'umma ya koma kan Allah subhanahu wata'ala. Ka ce ba Allah ne abu ba, ka ce kuma shaiɗan ne. In ka tambaye waye babban abokin gaban muminai, shaiɗan. Ka ce Allah ba shi ya ba, shaiɗan. Ba na kasa gane jama'a garin nan. Mutumin nan da hujja maka gaya masa labudda ya fita daga musulunci illa an taba, sai dai ya dawo ya ce ya tuba, ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai mun karɓe shi baya.